Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Gaskiyar batu akan buga sababbin kuɗin da ake yunƙurin yi a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna so su san wai shin meye gaskiyar batu, za a buga waɗannan kuɗaɗen ko kuma ba za a buga ba, wanda wasu da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu akan wannan lamari. Wasu da yawa kuma sun fara yaɗa wasu kuɗaɗe akan cewa su ne sababbin kuɗin AES. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo dai domin za ku ji cikakken rahoto akan wannan lamari da kuma gaskiyar batu akan buga waɗannan kuɗaɗen na AES. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da yadda waɗannan shugabannin ƙasashen suke yunƙuri wajen ganin cewa sun ƙara kawo ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso. Hakan ne sa a halin yanzu za su ƙirƙiri wani kuɗi na AES, ba don komai ba illa su ƙara samun tattalin arziki da kuma ƙara samun ci gaba a ƙasashen nasu gaba ɗaya. Domin kuwa idan har aka buga waɗannan kuɗaɗe aka fara aiki da su, to tabbas waɗannan ƙasashe za su ƙara samun ci gaba. Inda yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an fito da waɗannan kuɗaɗe, wasu kuma suna ganin cewa tabbas buga waɗannan kuɗaɗe ba gaskiya ba ne ba. To a halin yanzu mai sauraro, ga wani rahoto da za mu saka maka, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji gaskiyar batu akan batun buga waɗannan sababbin kuɗaɗen da ake yunƙurin yi a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka wannan cikakken rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
To jama'a, kar ku taɓa yarda da ƙaryace-ƙaryace wanda Turawa suka dinga yi na falsafa domin su zo su wautar da hankalin mutane, wato su ribaci ƙwaƙwalen mutane, ga abu kusa su nuna musu wannan abin yana nesa. Ka diba ka gani irin propaganda wadda suka yaɗa a cikin mutanenmu, wanda suka dinga zuwa suna ƙaryace-ƙaryace tun a shekarun da har ya zuwa yanzu, suke cewa ba za ku iya ku buga kuɗinku ba, wai sai kun tanadi zinariya tan 8,000. Wallahi wannan abin ƙarya ce, magana ce ta falsafa wadda Turawa suka ɗauke ta suka jeho ta a tunaninmu na 'yan Afirka domin kullum mu dinga ganin ba za mu iya ba. Alhali wannan magana ƙarya ce, propaganda ce, kuma wannan magana tasu wallahi azim falsafa ce. Domin ba yanda za a yi da girmanmu da wayanmu muka dinga ganin Najeriya a nan kusa, kuɗin Najeriya naira suna kankan kan da su da dolar. Saboda Najeriya a waccan duniyar Allah ya ba su mutane waɗanda suke da ilimi. Daga baya baicin Allah ya tafiyar da wa'ancan mutanen, sai Allah ya kawo musu mutane wanda suke azzalumai, waɗanda suke da karatu. Kusan kullum mu abin da yake ƙwaro mu 'yan Afirka, Daga cikinmu shugabanninmu kala biyu ne, akwai mutane waɗanda suke da ilimi, akwai masu karatu. To sai Allah ya tafiyan mana da mutane waɗanda suke da ilimi, sai ya kawo mana masu karatu, su ne wanda ake ce tantiran jahilai. Ka gane su suna karantawa, suna rubutawa, amma kwakwalwar tasu, billahi allazi la ilaha illa huwa, hankoci. A nan Liberia, nan kusa kusa nan Liberia, sai da ya zamanto kuɗin Liberia da su da dolar suna kan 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 da kuɗin da dolar da kuɗin Amerika. A wannan lokacin zinariya gare su, zinariya suka iba ton 8,000 suka kai, yasa kuɗin suke kima. Ko a wancan lokacin Najeriya ta zo ta ibi zinariya ton 8,000 ta kai. Ƙarya ce kawai da ɗarmin gindi. Ya danganta idan kuna da arziki a cikin ƙasanku, aka samu mutane waɗanda suke da ilimi, shugabanninku masu kishin ƙasa waɗanda suke da ilimi, za su zo su zauna tare da turawan nan. Ba kun zo kun ɗarme ma kanku gindi ba, kun zo kun yi wani haɗaka na zalunci kamar Europe, kun ware ƙasa 48, kuma daga cikin Europe ɗin akwai waɗanda kuka ce tantiran matsiyata ne, wanda kuka ce ku kuka ayyana su, kuka ce ƙasashen nasu ba su da komi. Ƙasar Greece, su da kansu suka ce ƙasar Greece, suka ce ƙasa ce wadda take matalauciyar ƙasa, amma kuma saboda suna ɗarman gindi, wato an sa su a cikin Europe, kuɗinsu su ma suna da ƙarfi, Europe ne suke kashi. Ƙasar Portugal, su da kan suka ce Portugal ƙasa ce wadda take tantiriyar ƙasa wadda ba ta da arziki, matalauciya ce, amma saboda suna da ɗarmin gindi, ya aka yi kuɗin suka yi ƙarfi? Su ma zinariya suka iba tan 8,000 suka kai. Ku gane abin ɗarmin gindi ne kawai da falsafa ta ƙarya suke yi ma mutane. Amma yanda abin yake shine, kamar Nijar suna da arziki na uranium, suna da zinariya, suna da man fetur, suna da gas. Idan suka tashi sai su ce to shikenan, yanzu idan muka zo za mu sayan muku manmu, to muna da zaɓi guda biyu: ya in ma mu saida muku da kuɗinku, ya zamanta idan za ku sayan man nan dolar za ku bamu, za ku ba mu dolar ne, ba za ku zuwa ku mana wani lissahi na wata sefa ba, ku zo ku rudar da mutane saboda kuna son ku zalunci mutane, ku ce sai kun tura kuɗin cikin account ɗin France, sannan su ebi wani percentage nasu na zalunci, duk abu a zaizaye mau kuɗi a ba ta ku. A'a, za ku sayi arzikin nan namu, dolar za ku ba mu kai tsaye. Ya in ma za mu zo mu yi kuɗinmu, idan muka yi kuɗinmu to ku zo a zo a yi ƙilge, shine duk kuɗinmu kaza suna matsayin dola 3 ko 4 ko 5, sai mu ibi wani abu wanda muke ganin mai nauyi ne, wanda idan muka sayan musu kuɗinmu za su zo su yi kima. Wannan a haka ake yi. Laraba haka suka ma wannan turawan, irin kama irin su Katar da su mai, duk haka ake irin wannan cinikayye. Za mu buga kuɗi, kuɗinmu idan muka buga su, yanzu muna da arzikin ƙasa, za mu saida muku arzikin ƙasa, amma kuɗinmu wato kaza égal dolar kaza. Amma ka ga Najeriya yanzu da suka samu shugabanni wanda kawai karatu ke gare su, jahilai ke gare su, yanzu ba su da mutane wanda suke da ilimi, da yake mutanen sun shirya su zalunci mutane, sai aka zo aka susutar da naira. Sai a ce maka naira kaza tana daidai da dolar wajen 600 ko 700, saboda tsabagen zalunci. To shi yasa wa'anga mutanen sun zo sun yaƙi tunanin mutane ne. Ka je ka gani duk ƙasashen da kuɗinsu suke da ƙarfi, ina suka ga wata zinariya? Ina suka ga zinariya tan 8,000? Ina suka gane ta? Ba haka suka zo suka mutane ƙarya ba, suka zo suka ce wato ƙasar wannan ƙasar Canada, suka zo suka ce ta fi kowa uranium a duniya, alhali ƙarya ce. Wani rame ne aka zo aka samu aka zaizaye. Saboda me? Saboda a tahi da hankalin jahilai, a wautar da hankalin shugabannin mutum da an gane shugabannin mu yanzu karatu gare su, ba wai ilimi ke gare su ba. Aka zo aka dinga ayyana ta. Irin wannan magana kuma daidai take da a zo a ce a kalli ƙasar ku, a zo a hiddo wata mace fitsararriya wadda ta rena mutane, sai a zo a ce ita ce sarauniyar kyau, a ce duk ƙasar ku ta yi kowace kyau, kuma a je a buga mata stamp. Kuma wannan magana haka ce.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a fara aiki da waɗannan sababbin kuɗaɗe na AES da za a buga, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har an fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗe na AES, to tabbas komai zai sauya a waɗannan ƙasashe. Wanda kai ma mai sauraro ka san cewa tabbas idan komai ya sauya a waɗannan ƙasashe, to tabbas ci gaba zai ƙara zuwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Wasu da yawa suna alfahari da yadda za a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗin na AES, wasu kuma da yawa suna maganganu marasa daɗi akan yadda suke gani za a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗin na AES, wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da waɗannan shugabanni sakamakon yadda suke fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa sun gina wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya. Kuma a yanzu haka waɗannan sababbin kuɗi shine za a fito da su kuma za a fara aiki da su a waɗannan ƙasashe guda uku: ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.